Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ai jiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar Wanka.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta keɓe kuɗi masu ɗimbin yawa da take nufin samar da hurumai domin makiyayan dabbobi a Najeriya. Su dai waɗannan hurumai, idan aka samar da su, za a yi musu tanadi na wuraren da makiyaya za su iya kiyatar da dabbobinsu ba tare da wata tsokana ba, inda gwamnati za ta tanadi tsaro, abubuwan morewa rayuwa kamar isassun ruwa da kuma magani da likitocin dabbobi domin bunƙasa wannan kiwo. Sai dai tun lokacin da gwamnati ta nuna wannan anniya, mutane, ƙungiyoyi da wasu gwamnatoci a wasu jihohi na ta tsokaci, wasu suna yabo, wasu kuma suna suka. Shirin Ranar Wanka yau na ɗauke da bakuncin wani shehun malami Bafillatani kuma mashahurin masani akan zamantakewa makiyaya domin tattaunawa mu dibi amfani da kuma matsalolin wannan shiri na gwamnatin tarayya.
Ranar Wanka.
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 Jama'a masu mu, barkanmu da sake saduwa. Altine Basakkwace ke muku barka da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba ɓoyen cibi. To, ala kulli halin, kamar yadda aka saba ga al'adar wannan shiri, koyaushe mukan ɗauko wani abi, wata matsala, wani maudu'i wanda ya shahi rayuwa da kuma harkokinmu na arewacin Najeriya. To, yau kamar da kila kuka lura ga matashin shirin, mun ɗauko wata matsala mai nauyi wadda ta shahi rayuwar mutanenmu na arewa, saboda mutanenmu na arewa su ne suka shahara kuma su aka fi sani da harkoki na kiyo. Kuma idan aka yi magana a kan kiyo, kusan kowace ƙabila a arewacin Najeriya ta kan yi kiyo, amma dai kiwon shanu yawanci an yi danganta shi daga Fulani. To, domin mu kawo ko kuma kamar da muka saba mu yi adalci ga wannan shiri, sai da muka ji muka zaɓo wato masani wanda ya san abubuwan da za mu tattauna, amma kuma ba shi ɗaya muka da shi ba, muka je muka ɗaɓo kuma Bafillaci, wanda idan aka yi magana kuma ya yi magana, to Fulani za su san da cewa lalle wannan ba Allah ya san abin da shi kai. Sauran mutane, saboda ya yi karatu abin ga kuma ya ƙware gare shi, kuma za su tabbatar da cewa abin da yake faɗi lalle haka shike. Amma kafin mu tai can gare shi, kamar da muka saba, mun kewaya mun tambayi Fulani, shin wai wannan matsala ta fitintunu tsakaninsu da sauran al'umma a lokacin da suke lalura su, sana'a su wadda suka sani ta kiwo, wai me suke ganin ke kawo wannan matsala, me ke haddasa wannan fitintunu tsakaninsu da sauran jama'a?
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Ranar Wanka.
Wurare da aka kiwo waɗanda gwamnati da ta keɓe ma makiyaya hurumma, waɗanda in ka biyo ga burtuli za ka kai ga hurumi ka yi kiwo. Yanzu waɗannan huruman gaba ɗaya an nome su, makiyaya ba su da wurin noma sai gandayen daji. Gandayen daji ga lokacin siyasa, ga zamanin siyasa ga sun ɗauki an ba manoma, an ɗauki Bafulatani ba kamar ɗan Najeriya na ba, an ɗauki Bafulatani kamar kuma ba bai da haƙƙi ga ƙasa. Sai ya zaga kada gargen shanu, amma babu inda za ka yi kiwon su.
Wato nome hurumma da mashekarai da wato burtula shi ke kawo waɗannan matsalolin.
To manoma suka cewa su taɓa hakkin makiyaya. In burtulin da an ka sani da wuri su kashe, ko kuma manoma su kashe.
Gaskiya matsaloli a gare mu tsakaninmu da su wallahi, saboda mu dai ba mu da burtula wallahi, ba mu da mashaya, muna da matsaloli nan. Makiyaya su ja, masu gona su ja.
Don in an ka ce an keɓe wurin kiwo, an ce kai manomi kar ka ƙetaro, kai ko makiyayi ga inda an ka ba ka, kai ka ƙetara, kaga za a samu zaman lahiya.
To, masha Allah. Masu kallon mu, mu a yau domin ci gaba da wannan shiri na gayyato muna Professor Tukur Muhammad Baba, wanda ya kasance wato yana karantarsuwa ne a sashen nazari na zamantakewa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo. To, bayan haka idan aka ce Professor, an san mutum ne wanda ya yi karatu kuma ya yi bincike da yawa. To, shehun malami ya yi bincike mai zurfi akan rayuwar makiyaya da yadda suke tahiya da harkokinsu na kiwo. Professor, mune maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Basakkwace. Jama'a, assalamu alaikum.
To, madalla. Professor, kafin in zo gare ka, mun kewaya mun ji Fulani abin da suke ganin ke kawo wannan yawan yawaitar fitinu tsakaninsu da sauran jama'a. Matsayinka na masani wanda kuma ya yi zurfin bincike ga waɗannan al'amura, kai menene kake ganin ke kawo yawan fitintunu tsakanin makiyaya da sauran jama'a?
Abubuwan da ke kawo matsaloli da fitintunu nan suna da yawa, zan ɗauko su a taƙaice kowanne. Na ɗaya dai tarihi ne. Shi ga tarihin Hilani, an daɗe ana samun irin waɗannan abubuwan da ke faruwa tun fitowansu Futa Jalon, kusan ƙarni 11 da 11 zuwa 12 da suka wuce. Duk inda suka samu al'umma ana samun irin waɗannan abubuwan. Na biyu, shi kiwo kansa in ka duba yanayinsa da kuma noma da dai sauran amfani da ake na ƙasa, shi ma kansa yana da nasa matsala. Shi makiyayi me yake nema? Na ɗaya dai yana neman haki. Na biyu yana neman ruwa. Na uku yana neman kwanciyar hankali. Na huɗu baya son inda ake da cututtuka da ke da addabar dabbobi da sauransu. Na biyar baya son shi kansa kashe ƙasan nan. Don in ka tara shanu waje guda, dole a samu wannan matsalan, za su dandake ƙasan. Na shidda, shi kansa hakin nan, ciyawa da ruwa da suke amfani da shi, ba a samun su wuri guda. Ko cikin damina suna wawwatse ne, ba a samu waje ɗaya. Na bakwai, shi waɗannan abubuwan da shanu ke so, abu ne da ke yawa ya ragu, ba duk lokaci ake samunsa ba. Wani lokacin a samu da yawa, wani lokacin babu. Wani wajen a samu da yawa, wani wajen babu. Sannan fiye da haka, Kamar yanayin rani da damina.
kamar yanayin rani da damana.
Ba ko cikin ranin kansa ba za ka, ko cikin daminan ba za ka samu duk abin da ke so a wuri guda ba. Haka cikin ranin nan. Sannan ummu aba'isan abin, suna zaune ne da dukiya da ke son kula kowace rana. Ba hutu, ba sallah, babu hutu, dare da rana, kwana 7, kwana 30 ga wata duk.
Kwarai da gaske.
Abu ne mai rai da ke son abinci kamar ɗan adam yake. In ba haka ba, farashinsa na darajansa da sauransu na raguwa. To, abin da yake kawo matsala, na ɗaya dai ba su kaɗai ne cikin ƙasa ba. Ana samun ƙaruwar jama'a, an samu ƙaruwar dabbobi, an samu ƙaruwar sana'o'i da yawa da amfani da ake na gonaki da sauransu. Don haka an samu ƙarin jama'a, an samu ƙarin dabbobi. Shi kuma ƙasar nan ba wai yana ƙaruwa ba ne, yana nan dindindin ne, kuma darajansa ma na raguwa. Don haka ya kasance in an ƙara gonaki, an rage wajen noma ne. Ana nome burtali, ana Filin kiwo da sauransu.
Gaskiya ne.
In Fulani sun zo wani lokacin, kamar sun taso makiyaya na abinda inda suke kiwo da damina, suka koma kudu, in suna dawowa za su samu an nome wuri.
Ƙwarai, haka.
Ba yadda zai yi. So abubuwa ne da kuma karuwan jama'a, karuwan birane da sauransu, duk yana rage ƙasa ne inda ake samu ba a noma, Fulani na kiwo.
Gaskiya.
Don haka dole a samu matsala a wannan. A taƙaice abubuwan da hujjoji kenan da zan baka kamar shida ko bakwai da ke kawo wannan matsalolin.
To, Shehu Malami, wato kusan wannan matsala za a ga cewa ta kankama kuma tana da asali tun wancan lokaci. Abin da ya ƙara ta yanzu ya kasance saboda waɗannan matsaloli da ka faɗi. To, na ga misali wannan matsala ta yi ƙamari har muna ganin wannan gwamnati tana son ta ɗauki wani mataki na keɓe musu wurin kiwo, inda gwamnati ke tunanin a ba su wurin kiwo su je su kama kiwo, kila ta ba da abubuwan da ya dace, saboda gashi abin yana son ya ɗauki wani mataki har na siyasa, wata jiha ta ce ba ta yadda ba, wata jiha ta ce. Nan ma kwanakin nan mun ji jihar Ekiti har da wani wato doka ta kafa, wanda kusan dai za a ce dai kamar yana son ya zama wata matsala ta siyasa a Najeriya. Shin tun ma farko kai matsayinka na wanda ya yi bincike akan wannan abin, shin wannan ma a wurare da gwamnatin ke so, kana ganin za ta iya magance waɗannan matsalolin Fulani?
To, lalle an daɗe ana shi ma wannan hanya da gwamnati ta ɗauka ba sabon abu ba ne. Tun zamanin baya, kamar a nan mu arewa, bayan jihadi, akwai sarakuna da sarakunan musulunci da sauransu da suka ɗauka ya kasance dole gwamnati duk inda take ta sama wa manomi wajen noma, ta sama wa makiyaya wajen noma. Sannan ana keɓe wurare da ake ce ba a noma ko kiwo wajen sai lokacin da fari yake ko an samu matsala. Za ka same su a rubuce-rubucen Khalifa Muhammadu Bello, ya nuna ga abin da gwamnati ta yi, ta yi kula da makiyaya, ta kula da manoma, ta kula da masunta, da dai kowa ya samu sana'a. Wannan hakki ne na gwamnati. So an daɗe ana wannan. A lokacin mulkin mallaka, mulkin gwamnatin Turawa, sun yi wurare, sun keɓe wurare, gandaye na gandun daji daban, gandun noma daban. Akwai su da yawa, kamar a nan kasan akwai kamar guda 4,000 A Najeriya da aka nuna cewa an ajiye za a yi su, amma kusan guda 40 ne kawai zuwa yanzu aka wallafa waɗannan aka yi su.
a Najeriya. Waɗanda aka shata.
Aka shata su.
Mutum zai iya zuwa ya gane su.
Ya gane su. Akwai Zamfara Grazing Reserve ake kiransa, nan wajen Gidan Jaja, ya hada da su Birnin Magaji da sauransu. Ka je har Runka a cikin Katsina, a nan Sokoto muna da shi, a nan Isa da sauransu, a Niger akwai su da yawa. Amma duk a gaskiya kamar guda 40 ne. So kusan zan ce kusan kashi 10 ne cikin 100 kawai aka yi. To su waɗannan wuraren da ake kewayewa a zamanin yanzu, abin da ake yi, za a bari ne a hana noma a wajen, sannan a bari na kiwo ne. Za a yi musu dam dam, za a yi musu rijiyar burtsatse, za a musu asibitoci, za a yi wa yaransu makarantun ni da sauransu. Duk an keɓe waɗannan an yi su. To amma abin da An shata.
An shata. An zana.
An zana, an yi. To kamar yadda ce ma guda 40 aka yi. To bincike
Amma waɗanda guda 40 an yi waɗanga abubuwa da ka faɗi?
Eh, zan ce maka an yi, amma an bar su. An yi makarantun ne, an ba da borehole, an yi asibitoci na jama'a da na dabbobi. Amma a gaskiya zuwa yanzu kusan kashi 85 cikin 100 nasu duk an bar su sun taɓarɓare, babu su. In ka je nan Gidan Jaja a cikin Zamfara State za ka gan shi. Ga gina nan an yi tun zamanin Turawa mulkin mallaka, akwai wadda aka yi su zamanin Sardauna da sauransu, jamhuriya ta farko, amma duk an basu sun lalace. Kuma ba yadda za ka yi, kana zaune da abu mai son abinci da magani da ruwa na kowane rana, kana zaune wurin da babu. Don haka yanzu in ka je Fulani ba su can kuma can a zalin da an ka fito can da wuri da aka yi su, Fulani sai suka zo.
Ba su da tunda akwai matsala.
Don haka wuraren sai kasance ba su iya ɗaukan jama'a. Jama'a kansu sai suka fice cikin Sun zama abin nan.
Dole tunda sun zama
Gwamnati kuma yanzu Ba ma gwamnati ba, rayuwar namu al'umma, gwamnati ta zama abin da ta zama yanzu. Ko da ma an ajiye kuɗi an keɓe za a yi wani abu, ana karkata su, ba a yin abin da ya kamata. Shi yasa in ka ji yanzu ba za ka samu likitan daji ba, ba za ka samu likitan dabbobi ba. Da inda muka fito, kowane local government, kowane ƙaramar hukuma ka je, akwai wakilin dabbobi, akwai wakilin daji, akwai wakilin asibiti, akwai wakilin magani. Yanzu babu su. Ko akwai, sun zama sarautu ne kawai da mu 'yan boko da sauran masu hannu abin nan da suke ɗauka su zauna a gari.
Sun ka sha kuɗi.
Shi kenan.
Sai su so a naɗa musu.
Sai ya kasance waɗannan wuraren sun ɓaci, kuma mun shiga wani yanayi yanzu da gwamnati tana fito tana cire hannunta da tallafawa jama'a. Abin nan da Bankin Duniya ta sa suke yi ake kira subsidy withdrawal. A'a, gwamnati ta bar jama'a kowa ya yi abin. To, lalle akwai su ba, amma abin da yake faruwa yanzu, abubuwa da yawa sun faru, sun sa wurin nan ko ba a yi su ba, ko sun kamar wasu jihohi a Najeriya, ai da aka keɓe wurin, su gwamnatin jihan bayan an raba jihar Arewa suka ce ba su yadda a musu, sun mai da abin siyasa ne ko addini, sai su ga kamar zuwan Bahillace nan jihadi ne da ake yi. To shine ke faruwa da sauransu: yawan jama'a, taɓarɓarewan aikin gwamnati, karuwan dabbobi, karuwan jama'a da sauransu. Kuma baya ga haka, birane da zamantakewa na jama'a sai bunƙasa suke yi. Da birane nawa ne a arewa? Yanzu kowane jiha akwai. Da ƙananan hukuma nawa ne? Yanzu suna nan a ƙasar nan sun fi 700. Ko ina suna nan. Don haka dole a samu wannan matsala. Kuma tun azal, kamar yadda na gaya ma, tun barin su makiyaya Fulani da suka bar Futa Jalon, duk inda suka je ana samun wannan matsalolin. Kuma ba nan ƙasar ne kaɗai ba. Kuma ma barin gaya ma, ba ma Fulani ne kawai ba, ba ma dan Fulani ba ne. Duk wani mai kiwo inda yake zaune ba zai kasance kullum ana shiri da manoma ba, don kowa na bin wani abin da ke so. Bari in baka ga misali.
To a nan
Kudancin Sudan, kada ka ce ma hanzari, kudancin Sudan akwai mutane miliyoyi 13, amma tsakanin awaki da shanu da suke da shi suna da miliyan 36. Kaga kowane mutumin kasan guda da ka ɗauka yana da dabbobi uku. Ka gane? Misiriya Arab suna tsakanin Sudan ne da South Sudan, miliyan 1 ne mutane, amma suna da shanu miliyan 10.
Kowa na da 10 kenan.
To kaga gani, a je Masai a East Africa, a je duk wannan matsaloli da ake samu ba nan ne kaɗai ba. Duk inda makiyayi yake, ko menene kuwa, ko menene kabilansa, zai samu matsala da manomi da kuma wasu mutane da ko menene kabilansu.
To a nan, Professor, ni abin da ka so in ce, shin wannan abin da gwamnati ke son yi, shin za ta warkar da wannan matsala?
A taƙaice, ni a gani na ba za ta warkar da shi ba. Eh, za ta yi na ɗan shekara ɗaya biyu, amma za a koma matsalan da aka samu na waɗanda an kai su tun Wadda aka yi tun da.
An taɓa yi can da.
Gwamnati ba za ta iya ba da kuɗi kuma ta ya kasance tana badawa yadda za a ci gaba da waɗannan abubuwan ba. Barin baka misali, a rijiyoyin burtsatse da su borehole borehole da ake gina wa mutane, shin mu tambayi kanmu, guda nawa gwamnati ta gina kuma ta ci gaba da kula da shi?
Su, eh.
Wani ma bayan an zo an kaddamar, aka ɗauki ruwa, gwamna ko ciyaman na ƙaramar hukuma ya ɗebi ruwa ya saya, shi kenan, jama'a ba su sake ganin Da an wuce shi kenan.
Da an wuce shi.
Kamar yadda na nuna maka, gwamnati za ta ɗauki mutane, za ta ɗauki likitoci da kuma za su yadda su zauna da makiyayan nan. Banda kuma haka, mu koma ma duk kana iya wannan, shin makiyayan za a ba su hakkin wannan naku ne ku kula da shi? Duk wani abin da ka ba wa mutum kuma kana masa, ba zai kula da shi ba. Amma in ka ce, to na yi wannan naka ne, ka biya wannan gashi, in ya tabarbare naka ne, in bai bi naka, kai ka sani. Ba mu da wannan. Shi kaman dokan ƙasa yanzu, Bafulatani bayi da ikon da zai samu ƙasa a ce zai samu hili a ce masa nasa ne isasshe, wadda kamar yana da shanu 100, 200, 250 da za ka bashi Ƙasan ya yi abin nan. Gwamnati ba za ta yi haka ba. Manyan mutane ake bawa, ana bawa masu hannu da shuni ne, sarakuna, 'yan siyasa da sauransu su ke raba. Yanzu haka kamar ƙasar nan Abuja, babban birnin tarayya, ana iya baka filin kiwo. Na san wani ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa da yana da fiye da hekta 20. Akwai wani mai hekta 200, wani Bafilatani ne, bai san kowa ba, zai zo a bashi wannan.
Gaskiya ne.
To, in an yi haka, abin da nake gani gaba zai kasance in abubuwan cikin shi gandun nan da aka keɓe musu sun tabarbare, ba za su fito ba, because don in za su fito, gwamnati za su ce, "A ai mun keɓe muku fili, kar ku fito," sai a raba sauran filin, za a ga ba inda za su je. Bai da baicin haka, bari ma na koma baya. Shi kansa gandu ba inda ya taba amfani a duniya. Ƙasashe da suka ɗauki yin gandu don keɓewa wasu jama'a su zauna, kamar America ne, Australia da New Zealand. Yanzu a America in ka je gandaye da aka ajiye wa 'yan ƙasan na ainihi wadda ake kira Indian America, in ka je Yawa, masu ƙasar da aka samu.
Masu ƙasar kenan aka ce.
In ka je reserves ɗin nan, na je na gani, banda shan giya, karuwanci, caca da cututtuka, ba abin da za ka gani. Wajeje da yawa za ka yi tsammani kana ƙasashen duniya ta uku ne matasan ƙasa, ba America kake ba. A Australia abin da ake gani kenan kusa da yawa da yawa daga cikin prisoners America ba 'yan ainihin aborigines, 'yan ƙasan ba ne, ba 'yan wadda suka zo ba.
Sai dai 'yan ƙasar.
'Yan ƙasan ne. Haka in ka je America za ka samu fiye da in ka je wannan a Canada, da yawa za ka samu wadda aka je a gandun nan, banda shan giya, shan taba, ƙwaya, karuwanci, cututtuka da sauransu, ba abin da ba ruwa ne na mutanen nan.
To, Professor. Professor, na tabbatar da ita dai gwamnati ta hito da wannan matsala ko kuma wannan shiri ne ko tsari domin ta kawo maslaha. Shin yanzu kai ka nuna abubuwan gama ba su yi, to ina mahita?
Mafita shine a koma a ga menene dalilin da makiyayi ke tashi daga wannan lokaci zuwa daga wannan wuri zuwa wannan wuri, a wannan lokaci zuwa wannan wuri, a bada a bashi mafita. Me nake nufi? Inda za ka samu Bahilatani ka ajiye shi, ka tabbatar masa zai samu abincin dabbobinsa, zai samu ruwa ya basu, ba mahalukin da ke son wahala a duniya, zai zauna waje guda. In za ka tabbatar masa da samun waɗannan, in za ka tabbatar masa da samun kasuwa inda zai kai nono ya sayar, ya sayi shi kuma abin da yake so, zai zauna. In za ka kawo masa likita asibiti, ya kasance ga shi nan ga likita zai kula da dabbobinsa, zai ba da magani masu inganci, Bahulatani zai zauna. In ka ce masa ya rage shanunsa don su ƙara bunƙasa, don ka cire shanu uku ka bar uku, uku nan za su baka nono isasshe wanda za ka sha kai da iyalinka, ka samu na sayarwa don ka biya buƙata, Bafulatani zai zauna, ba zai yi abin nan ba. Kamar yadda ce maka, ba mai son wahala a duniya. Banda haka, mun gani a ƙasar nan inda haka suka faru. Kafin tashin hankali ya na huɗu, ka sama masa zaman hankali, yana zaune, sha'anin tsaro, ba mai zuwa ya kwashe masa shanunsa and so on. Abin ga da nake fada ya faru a Mambila, ya faru a Plateau, duk kafin yanzu 'yan siyasa da masu amfani da addini da sauransu shigo, da 'yan jari hujja masu zuwa su ɗauke filaye su ƙwace daga hannun talaka, su ɗauki talaka ya zama lebura. Ba an samu Fulani sun zauna ba su yawo, babu wannan matsala. Amma yanzu abubuwa sun shigo.
Profesa, wannan magana fa ita ce muke yi tare da kai. A mutanen ko kuma Fulani ba zannu suke wuri guda ba, kuma ba su adda ƙasa ba. Amma yanzu ita gwamnati ta ce za ta samu musu wuri, kuma waɗanga abubuwa da ka faɗi duk za ta bayas.
To, muna shakka ne ko gwamnati za ta iya bada wannan.
To, shakka kuke yi, amma ka gani ina ganin kan misali.
Muna da hujja.
To.
Muna da hujja. Yanzu makarantun nin primary school da duk gwamnati ke magana, makarantun nin primary school guda nawa gwamnati take bada abin da ya kamata ta bada?
Su manyanmu da manyan 'yan siyasa da manyan masu kuɗi suna kai yaransu wannan makarantun? Ba su kaiwa. Da dalili, akwai dalili, ba a ba da abin da ya kamata yi. Kamar yadda na gaya maka, shin ka ɗauki rijiyar burtsatse guda ɗaya da gwamnati ta yi a cikin gari, so nawa ake zuwa a yi maintaining? Banda wannan, akwai rashawa da cin hanci da ya shiga ƙasar nan da har yanzu mun ka wannan gwamnati ta yunkura, ta nuna za ta kama kahon ragon nan ta yi, ta san yadda ta yi da shi, amma har yanzu muna ji, muna gani, muna kuma sauraro, kamar yadda mawaƙi ya ce.
To, Professor, ni fa ba ka ƙara sani ba.
To.
Saboda duk waɗanda matsaloli, komi matsala ta duniya tana da dai wanda za a yi a shawo kanta.
Ƙwarai da
Ina faɗa mini kalma don ba mu da lokaci, faɗa mana kalma ɗaya biyu wanda za a yi a samo sassaci da maslaha akan Fulani, a samu zaman lafiya, su ci gaba da harkokinsu ta kiwo, a samu ci gaba.
Basakkwace, kamar da na gaya maka, ba wai Fulani ba ne, Bafulatani ba shine matsalan ba.
To.
Makiyayi.
To, makiyayi.
Wanda kowa na yi, kamar yadda ka faɗa lokacin da kake, akwai Shuwa Arab suna kiwo, akwai Yawwa, na ɗaya dai jami'unmu da manyan cibiyoyin bincike ya kamata su fito da hanyoyi, a sa su dole su fito da hanyoyi na samun abincin shanu da abincin dabbobi da ba sai lalle ciyawa ne kawai ba, cikin da yadda za su samu rani da damina.
Makiyayi, Professor, faɗa mana
A nuna mutane yadda za su sarrafa amfanin gona da an ka amfani da su da za a ajiye. Akwai hanyoyi da yawa, ana yi a America, ana yi a New Zealand, ana yi da sauransu.
Ban sani ba ko Professor ya san da cewa yanzu magana ga da ake yi, shi minista na gona yana wannan magana na cewa za a samu irare, za a samu haki wani wuri.
Yawwa, abinda kace za a samu, za a samu, har yaushe mutum da ke da halitta da ke neman abinci yau da kullum zai jira sai minista ya kawo abin? Abinda nake gaya ma, abinda ni na yi, na duba akwai hanyoyi da yawa da zaka ciye da shanu da ba tare da ka yi tafiya ba. Amma ya kasance kamar yadda aka maida harkan waya. Da ni da kai muna ƙasar nan, kafin ka samu waya har hoton gidanka da takardar mallakan gidan sai ka kai. Yanzu ta kasance mai tura baro a kasuwa yana da waya. Inda an maida abincin shanu haka, aka inganta ƙasa da su, na tabbatar maka cewa babu Fulatanin da zai yawo. Mu koma yadda na ce ma, ba mahaluki a duniya mai son wahala. Na ɗaya kenan. In an yi haka, ya kasance makiyayi zai samu likita da magani da zai zo ya kula masa da shanunsa, ba inda zai je. A cire wannan kuma mun abu ne da muna iya yi, kamar yadda na nuna mun yi wa waya da sauransu. Na uku, jami'o'inmu har yanzu ba su yi komi ba, ba su amfani kowa a abin nan ba. Ni da kai da sauran muna ciki.
Professor, Nan Professor, sai mu ce kalubalen ku.
Eh, na yadda.
Jama'a masu kallon mu sauraron mu, ba mu da lokaci. Kun ga Professor ya zo, an taɓo shi inda kai mai ciwo. Saboda hakan ga Professor, muna maka godiya bisa ga wannan. Ina ganin kila wata rana sai mun sake samun wani lokaci wanda za ka yi mana bayani dalla dalla akan yadda za a yi, don har yanzu dai mu tai ko ina ba.
Allah ya mana
To, Professor, muna godiya ƙwarai da gaske bisa
Na gode ƙwarai da gaske, na gode. Allah ya sa mu dace.
Masu kallon mu sauraron mu, kun dai ga da muka zubo muka taho, sai dai lokaci kamar da aka saba ya muna halinsa. Insha Allah nan gaba wata rana za mu sake kiran Professor saboda ya gada ya faɗa muna dalla dalla yadda za a yi a shawo kan wannan matsala, wadda na tabbatar da cewa ba ma 'yan arewa ba, gwamnatin Najeriya gaba ɗaya ma ta zama ta alaƙaƙai.
Ni kuma na ma alkawari zan zo da su a dunkule a rubuce mu tattauna a kai, insha Allah.
To, masha Allah.
Madalla, jama'a, na gode.
Masu kallon mu, Altine Basakkwace ke muku fatan alheri a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda kamfanin Northern Communication and Media Service ke kawo muku kowane sati.
Ranar wanka. Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar wanka.